Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, a hukumance an kuma tabbatar koci Daniel De Rossi ya kulla sabuwar yarjejeniyar kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma har zuwa Yunin shekarar 2027 a matsayin kocin ƙungiyar. A nan kuma an bayyana cewa akwai ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray domin canza wurin ɗan wasa Nicolo Zaniolo. An bayyana cewa ƙungiyoyin biyu na ci gaba da tattaunawa domin cike giɓin da ke tsakaninsu. Ɗan wasan ɗan ƙasar Italiya yana da sha'awar ƙaura zuwa gasar Serie A, in ji Romano. A nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto na dab da ɗaukar ɗan wasan baya ɗan ƙasar Senegal, wato Mikayil Faye, daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akan kuɗin da ya kai euro miliyan 15. Tuni dai Faye ya amince da kwantiragin kansa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Porto. An bayyana cewa ɗan wasan mai shekaru 19 a duniya yana da kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona har zuwa Yunin shekarar 2027, kuma ana ci gaba da tattaunawa domin cimma yarjejeniyar. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na zawarcin ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG, wato Manuel Ugarte, a cewar jaridar Sky Sport ta ƙasar Ingila. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio na tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United domin siyan matashin ɗan wasan gaban ƙasar Ingila Mason Greenwood. An bayyana cewa tuni Lazio ta gabatar da tayin biyan euro miliyan 20 da kashi 50 na dukkan wani ciniki da za ta yi akan ɗan wasan a nan gaba. Amma Manchester United ta ƙi amincewa da tayin. Haka kuma an bayyana cewa sauran ƙungiyoyi da dama suna sanya ido akan halin da ɗan wasa Mason Greenwood mai shekaru 22 ke ciki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na tattaunawa domin neman siyan ɗan wasan tsakiya Hakan Calhanoglu, kamar yadda ta yi masa tayin kwantiragin farko. An bayyana cewa kwantiragin shekaru 4 har zuwa Yunin shekarar 2028 tare da ƙarin albashi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta yi wa ɗan wasan ta yi. Bayern Munich a halin yanzu suna shirye su aikata yin farko ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan tare da fatan samun damar siyan ɗan wasan tsakiyar. A hukumance an kuma tabbatar ɗan wasa Serhou Guirassy ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Stuttgart. An cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin biyu, kuma an cimma yarjejeniyar sirri da ɗan wasan. An bayyana cewa ƙungiyar ta Stuttgart za ta karɓi kuɗin canza wurin ɗan wasan wanda ya kai ƙunshin euro miliyan 17.5 a kan ɗan wasan mai shekaru 28 a duniya. An bayyana a baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta sanya matashin ɗan wasan a matsayin babban burinta, amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta yi sauri kuma ta amince da kuɗin batun sakinsa. A cewar Fabrizio Romano, a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba ta aiki akan ƙulla yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Alexander Isak, saboda ana ganin ƙunshin kuɗin sayan ɗan wasan yayi yawa. Kamar yadda a halin yanzu Chelsea ba ta neman ɗan wasa Michael Olise da kuma Nico Williams. Babu wata tattaunawa da ake yi da 'yan wasan kawo yanzu saboda kuɗin sayan su yayi tsada. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ta ɗauki ɗan wasa Isak a matsayin babban ɗan wasan takakar wasa mai zuwa, kuma tana shirin ci gaba da riƙe shi. Sai dai an bayyana cewa idan wani babban tayin maƙudan kuɗaɗe ya zo mata, to tabbas za a iya jarabtar ta siyar da shi. A nan kuma an bayyana cewa mafarkin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Como shine samun babban ɗan wasan baya na tsakiya, kuma burin ƙungiyar shine ɗaukar ɗan wasa Raphael Varane. An bayyana cewa koci Cesc Fabregas na son ɗaukar ɗan wasa Varane, kuma za su yi ƙoƙarin ganin hakan ya tabbata. Akwai ƙungiyoyi da dama da ke sha'awar ɗaukar ɗan wasa Varane a yankin Turai. An kuma bayyana cewa ɗan wasan bayan Varane zai yanke shawarar ƙungiyarsa ta nan gaba, inda zai koma a matsayin ɗan wasa na kyauta bayan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Willian Jose zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Spartak Moscow An kusan kammala cinikin tare da daidaitaccen cikakkun bayanai na ƙarshe. An bayyana cewa ƙungiyar ta gasar La Liga Betis za ta karɓi kusan ƙunshin euro miliyan 3 a kan cinikin ɗan wasan. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace ta ci gaba da aiki sosai wajen ganin ta ƙulle yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Jude Bellingham, saboda ɗan wasan ya kasance ɗaya daga cikin jerin 'yan wasan da ƙungiyar take nema ruwa a jallo. An bayyana cewa makomar ɗan wasa Jude ta dogara ne da shawarar da ɗan wasan ya yanke da ƙungiyoyin da ke zawarcinsa kawo yanzu. Amma duk da haka, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace suna ƙoƙarin ganin sun ɗauki matashin ɗan wasan, ƙanin ɗan wasa Jude Bellingham na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A nan kuma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta shirya duba tsarin yanayin jikin ɗan wasa Ansu Fati don ganin yadda ɗan wasan zai kasance a lokacin wasannin shirye-shiryen tunkarar kakar wasa ta gaba. An bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suna son ganin mafi kyawun yanayin ɗan wasa Ansu Fati. Haka zalika, ɗan wasan da kansa yana son tabbatar musu da ƙimarsa. Amma fa duk da haka, kulab ɗin na Barcelona zai kimanta sayar da ɗan wasa Ansu Fati a kan dindindin idan tayin da ya kai euro miliyan 40 ko fiye da haka ya zo musu. Barcelona za ta yi farin cikin ganin Ansu Fati ya dawo kan ganiyarsa ta farko a kulab ɗin, kamar yadda jaridar Mundo Deportivo ta bayyana. Ga wata babbar dama, kamfanin sayar da kayayyaki na Ali Raps Unguwa Uku zai ba ku damar sayi tare da samun dukkan wasu kayayyakin wasa originals, tun daga kan takalman wasan ƙwallon ƙafa, rigunan 'yan wasa, safunan wasanni, kai hatta ita kanta ƙwallon da ake bugawa, tare da sauran kayayyaki na ƙwarai. A tare da Ali Raps Unguwa Uku za ku samu riga originals ta Al-Nassr da Inter Miami, irin wadda gwarzayen 'yan wasan ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo da Lionel Messi suke sanya a ƙungiyoyinsu, amma originals. Za ku samu kowace iriyar riga ƙungiyoyin Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Arsenal da dukkan waɗansu manyan ƙungiyoyin da ke faɗin duniya. Bugu da ƙari, za ku samu kowane irin takalmin wasan ƙwallon ƙafa ne, musamman original. Za ku samu ƙwallo wadda ake kira da Top Pro, ƙwallo mara ɗinki da kuma ƙwallo original Puma. Wai shin kuna son ku sanya jasi a jikinku? Ku ga abokanai kowa yana nuna ku ana cewa, "Kai dan Allah, a ina ka siyo wannan original ɗin rigar ne?" Wai to, a ina za mu same ta? Kawai ku sayi jasi daga gare mu. Ga dukkan mai buƙatar kayanmu, kawai ya ɗauki lambar Ale Raps Unguwa Uku, 08167372737 domin ya yi masa magana a kan dandalin WhatsApp. A kowane gari kuke, za mu iya aika muku da kayanku a cikin awa 24 da ikon Allah. Hausawa na cewa arha ba ta ado, kuma sayan na garmai da kuɗi gida. Ku zo mu ba ku original jasi wadda sai dai ku gaji da ita, ku bar wa 'ya'yanku su gaje ta.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana, ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.